Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan amfanin itacen bishiyar zaitun, wanda da yawa akwai ta a gidajen wasu Hausawa, kuma akwai ta a gurare daban-daban. Wani ma yana ganin ta ya san ta, amma kuma bai san yadda zai amfani da ita ba. To shi yasa muka yi amfani da wannan dama domin mu kawo hanya mafi sauƙi da amfani da ita wajen itacen ta haka. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu ita wannan bishiya ta zaitun za a iya amfani da itacenta wajen goge baki, domin a itatuwa da ake amfani da su wajen goge baki, bishiyar zaitun, itacen bishiyar zaitun yana ɗaya daga cikin itatuwa masu taka rawa sosai wajen magance matsalolin haƙori haka, sannan kuma da cututtukan da suke kama baki ko dadashi. To in Allah ya yarda, in dai ana amfani da wannan ice na zaitun, so za a ga ana samun sauƙi. Ma'ana ya zamana mutum yana amfani da wannan itacen bishiyar zaitun, yana yawan asuwaki da shi, wanda yana ɗaya daga cikin itace masu tasiri sosai wajen magance matsalolin cututtuka da suke kama baki ko cututtuka da suke kama haƙori. Insha Allah in dai mutum yana so ya kiyaye kanshi daga cututtuka da suke kama haƙori, ko yana so haƙoran shi su yi haske, ko kuma yana so duk wani datti na haƙori ya cire shi, ko kuma yana so dadashin shi ya ƙarfi, haƙoran shi su yi ƙarfi, to insha Allahu ya juri yin amfani da wannan itace na bishiyar zaitun. Insha Allah in dai mutum ya dage yana amfani da wannan itacen bishiyar zaitun ɗin, yana asuwaki da ita, to zai ga ya kiyaye kanshi daga matsaloli da suke kamuwa daga cututtukan da suke kama haƙori ko cututtukan da suke kama baki. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo namu da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.